KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah kuma alhamdulillah kuma alhamdulillah. Sai mu wa Allah godiya da irin yanayi wanda muka samu kanmu, kuma yanayi na farin ciki ga duk ɗan jihar Kebbi, kuma yanayi na alfahari ga duk ɗan jihar Kebbi, sannan yanayi na ba da godiya da jinjinawa ga jagoran da Allah ya ba jama'ar mutanen jihar Kebbi, da kuma yanayi na zaɓen da mutanen jihar Kebbi talakawa sun kai da duk wani ɗan jihar Kebbi, maza da mata, suka zaƙulo muna abin da ya zama alheri akan zaman shi alheri a jihar Kebbi. Wannan shine Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, Ƙauran Abdullahi Gwandu. Muna wa Allah godiya da wannan. Jihar Kebbi ba sai an yi dogon bayani ba. Duk wanda a ɗan jihar Kebbi, ko shi waye, ko mi girma ne, sannan ko ina yatta, sannan ko wani irin mukami wanda ya riƙa, ya tabbata cewa an samu ci gaba a jihar Kebbi, da kuma abubuwa na ban mamaki na waɗanda ba a sa ran a yi su ba, kuma Allah ya ƙaddari wannan bawan Allah mai zurfin tunani, kuma wanda adda talakawa a rayuwar shi a cikin zuciyar shi, ya kawo a jihar Kebbi. Mu dai tsohi ma'aikata muke, muka ajiye kuma muka shiga siyasa. Ina ganin ni an fara yawon kamfen da ni tun 1979, lokacin Shehu Kangiwa da Shehu Shagari. Amma gaskiya a tarihin siyasa mun samu abin ban mamaki da kuma tunani mai zurfi ga duk wani ɗan siyasa da kuma wani ɗan jihar Kebbi a kan sakayyar da Allah Subhanahu wa Ta'ala yawa Dr. Nasiru Idris Kauran. Kuma daman ba abin mamaki ba ne, saboda shi Ubangiji ya umarce mu na cewa mu shirya alheri ko mu shuka alheri. To in mun ka shirya shi, mun ka shuka shi, kuma yan Allah so in mun ka zo girbi za mu ga alheri. To Dr. Nasiru ya shuka alheri, ya yi alheri, kuma ya girbi alheri. Ni da kaina na haɗa mai, na ce wallahi ba nan take ba, kuma ba nan zai tsayawa ba. Allah ɗaya ya san abin da ya shirya ma Dr. Nasiru Kauran Gwandu akan alherin da ya kai, kuma kai wasa kuma ya ci gaba dai, kuma ga hina hina yi. Akwai waɗanda sun ka hahoshewa da kuka, talakawa manoma, lokacin da ya je, dan ni shahidi ne, lokacin da ya ba da taki kyauta. Mu abinda mun ka ɗauka launching na za mu zo mu yi na taki, a je a haɗa mana farashi, sai mu haɗa mu talakawa. Dan da ni an kai launching, ina area development ga wannan lokacin, a Karde an kai launching in sales of fertilizer. Mu abinda mun ka ɗauka a ƙara launching, sai a haɗa mana farashi, mu ce mu haɗa mutane. Abin da ya ba kowa mamaki cikin speech ne da yake ce, to waɗanga takin wanda ya kawo ga ko ina store store da an ka cika na mazaɓin ne da ƙananan hukumomi da kuma a Emirate Council. To mutane su sani, wallahi duk jikar da a taki da auren nan ta taki, wallahi kyauta zai ba ya an ka bashe ta. Allah a Kardi, in dai ka witnessing ɗin wannan bukin, to za ka ji irin kabbara da an ka yi gaba ɗaya a wannan wurin rabon takin nan. Aka dibi duk takin da aka dibi, wai kyauta na za a ba talaka shi, wanda ba a taɓa yi ba. Wato wurin irin kabarar da an kai, sai ka ji mamaki. Sannan ta nan ne ya ba da sanarwa Na cewa bajet ne na bana na aiki ne na ayyuka, sannan da taimaka ma al'umma. Sannan ya ce wanda duk ya san yana biyan bashi ko pension ko gratuity, to ya raising ɗan Allah za a biya shi. Kuma wurin za an ka biya kowa. Ya ce muna nan wurin launching ɗin nan, ya ce in akwai wanda haka nan pensioner na ko kuma mai neman gratuity wanda ba a biya ba, a bincika. Alhaji, babu. Ana cikin wannan tahiya, Alhaji, kwatsam sai ɗaya ga gyaran gari, garin Birnin Kebbi, headquarter ta Birnin Kebbi. Yanzu dai takaicin takaitawa da muka magana da kai yau ɗin nan, wanda duk a ɗan cikin garin Birnin Kebbi wanda ya wata 6 bai Birnin Kebbi, in ya taho garin ga sai ya aza hannu ga kai ya yi guda, inda ya masoyin jihar Kebbi na da kuma garin Birnin Kebbi.
Da ai an ba mu labarin wanda ya taya kamar da kan bata din ga da ya dawo lokacin da irin bayan magarba ne ya iso, ya hau kabo kabo ce kai shi ya so an ka biyo an kauce bai gane ba. Ya ce kai shi na ganin ba shi ya ce shi yadda ya shi wadai inda gidansu yake. Ya kuma kwatanta masa kai sai da mai kabu kabu tsaya tambayan to Allah ina gidansu wannan. Shi da kai ne ke ba da labarin cewa ya ɗauko wani wanda kasa gane gidan saboda gari ya canza fasali.
Alhaji, irin waɗannan alherin su ne ake son a samu ga jagora. Yanzu ka gaban Allah gabe ko shekara guda ba, amma in ka dibi ayyuka waɗanda ya yi da irin hakkin mutane da ya ba su, a sai kayan mamaki. Kaga daga nan ya ce yana son a ta Yawuri, Shanga da 'Yan Gaske. Waɗanga wuraren sai an ka ta an ka buɗa musu hanyoyi na cikin gari. Ni abin da ke faɗa ma wannan abubuwan, duk inda an ka taka sai na leƙa, da ni aka zuwa kuma da ni aka dawowa. Don hakan ga irin abubuwan da mutane ke faɗa, to sai dai alhamdulillah. Kuma yadda na riga na faɗa, bayan mun ƙara Yawuri mun ka je Shanga, Shanga an ka yi an ka ta 'Yan Gaske. Daga nan aka ce a ce Zuru, akwai hanyoyi waɗanda za a buɗa. Sannan ƙare da ƙaro ya zo ya magana cewa federal government ta ba shi dama hanyar nan ta Koko zuwa Dabai a ba shi dama a yi ta, saboda ya fahimci kamfanin da an ka ba hanyar nan bai iya ta, kuma bai iyawa ɗin. Amma kuma sai abin mamaki, wai har yanzu hanyar nan mai girma gwamna hina nan hina ta kai da kawo a ba da dama, federal government ta ba shi dama yi aikin, kan ma a bashi ko sisin kobo, a bari sai an tsanu sannan a bashi a biya shi na yi aikin. Ya tsana su a haka nan, amma duk da haka nan, amma dai babu komi. Kamar yadda na faɗa maka cewa Ƙauran Gwandu ikon Allah ne. Sannan duk wanda ka dibin cewa wai a hana Ƙaura ya kawo ci gaba takamamme a jihar Kebbi ko ya kame wata lankwashewa ko wani keleg, to ya sani wallahi mun sani ba da Ƙaura haka yi ba, da Allah da ya halicce shi na yi ya kai. Don haka duk masu jin wani soshi a zuciyarsu ga irin abubuwan da ake kawowa jihar Kebbi na ci gaba, da Allah su bari inda sun san Allah. I'm sorry to say, gwamna yanzu ya kai inda kowa ya kai da aka dibin cewa kila an yi shi ƙarhi ko an yi shi wani abu, a'a, ko an yi sanin mutane, a'a, gwamna ne. Sannan su sani wa mulkin da Allah ya bashi, Allah ya bashi abin wanda jikajin zai ja, to ba da shi yaka ja ba, da Ubangiji zai ja, shi yake ja da shi. Sannan kuma ba zai ga yadda Yake so ba. Mu muna roƙon Allah, duk wanda ke kawo ma jihar Kebbi wani kelek ga irin ci gaban gaban da muka gani a jihar ga, kowa ya shi, Allah ya lankwashe mana shi. Mu shi a addu'ar mu, duk wanda ke bakin ciki da irin ci gaban da wannan bawan Allah ke kawowa, Allah ya lankwashe mana shi. Kuma yan hau waɗanda a tare da shi ne ke son su yi wani zagon ƙasa ko kuma su ba shi wata shawara wadda ba daidai ba, Allah shi kawo makulli liƙe musu bakinsu, ko sun haɗi kada hiji kuma kada ya saurara. Kai, mu muna Allah godiya. Talakawa koyo shi kaje cikin su, ba abin da suka yi sai murna da irin abin da ake ciki a jihar Kebbi. Kai, hatta da wanda dan adawa, amma dan adawa wanda ya san ciwon kai ne, wallahi suna yabon Dr. Nasiru. Ina ma maganar rabon taki kayan in kai ka wurin rabon abinci. To, duk takin ga da ya ba su a kyauta, sai da ya ja kunnen mu ya ce, "Shin kun san muna da other parties?" Muka ce, ya ce ku tabbatar da cewa abin nan ya kai ga hannu. Kuma mun bi umarni ne. Dan nan karamar hukumar mulki ta Birnin Kebbi nan mun ka tara duk an other parties, PDP da menene, mun ka ce ga allocation na taki wanda an kai suwa na karamar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, ga naku, kamar yadda mun ka tara da yan jarida, saboda mai girma gwamna ya gani umarnin nan da ya ba su. Abinci in za a rabawa, sai ya ce a hidda yan other parties. Welfare ta sallah da azumi, sai ya ce a hidda yan other parties. Don haka shi abin da ya tsaya gare ne shine kayan jihar Kebbi na kowa na, ko ka so shi ko baka so shi ba, tun da Allah ya so shi bai waiwaya baya balle hikewa Allah godiya.
Haka yake.
Duk abin da an ka ɗauko na jihar ga, yadda ya san ya yi aiki, ko za a yi kwalta, dan kowace jam'iyya ta ka kawa ta ko hija mota ta ya hau, haka ya aji duk abin da an na gwamnati wanda an kai su a na kowa na. Shi yasa naka ce maka muna wa Allah godiya, kuma alhamdulillah ala kulli halin, samun gwarzo mai tunani wanda adda talakawa a rayuwar shi irin Nasiru Kauran Gwandu. Mu dokta, abin da muka lura mai tuhina matashin shi, ba abin da a tare shi illa alheri. Sannan abi ne bai haɗa ka da shi, sannan lamura ne na daban na dan ko lalura ka kawo mai, to fa in yi ma wata kyauta, to jibi abin da haka tsoro kada ka koma haɗuwa hima ita sai ka kauce. Ina da wani mai gida da ya ce min, kai ɗano amursa, ya ce ka wallahi ba wai zuwa ka gaisa da gwamna ba, alheri zai ma sai ka ji kunya.
Kuma kasa godiya.
Ya ce wallahi shi yasa wani bai hina son ya ta gaisa, amma abin da ka hana mai zuwa saboda da duk ya ta saya mai alheri. In ce ranka yadda ya ce ka zan ka zuwa, alherin nan shi ya kai shi ga haka. Kuma mun muna wa Allah godiya da ya ba mu shi, sannan mun bi umarnin shi, kuma za mu ci gaba da bin umarnin shi bi iznillahi insha Allah. Duk abin da ya faɗo ga hannunmu za mu ba talakawa shi, za mu yi kyauta, mu yi sadaka, don mun ga inda kyauta da sadaka ta kai shi. Mu ma muna fata haka ne ya faru gare mu. Alhaji, mu wa wannan gwamnati inda akwai wanda cijo da ce kai wanga aiki da an ka fara ha ka tunce inda an ka fito, mu ba a taɓa mana iri ne ba. Ya ce wallahi inda ana tsaya a ce ƙasar Najeriya ta yi doka na cewa shugaba a aje shi sai ƙarshen rayuwa ta ƙare. Na ji to wallahi wanga bawan Allah ga sai mun tsaye, wallahi ba mu bari a canza shi.
To Allah shi kyauta. Ranka dai, kafin mai sallama, ganin irin ayyukan da ake yi, kasancewa kai shugaban al'umma ne, wani kira za ka yi wa jama'a domin abin nan wanda ake mana mu riƙa cewa namu ne na kanmu, ba wai mun kaji kan na gwamnati? To dama muna wata aƙida ko al'ada ta ƙin kulawa, halin koyon kula, sai aiki mai kyau don amfanin jama'a, ka ga mishi riƙon su kai ne kashi ya saurin lalacewa. To kusan in ce a daidai wannan lokacin ya kamace a ce an jan kunne ga jama'a domin a kula da duk abin da aka yi na al'umma, shi kasance an kula da abin da bature ke cewa maintenance culture.
Wato kaga abubuwan da aka yi, ni gaba garan ya faru. Hanyar gata mu ta Gwadangwaji zuwa Ambursa, wasu sun kasaci sola, ƙarhen sola guda biyu. Ka san duk ƙarinta Sai da mutane sun gano su, 'yan banga sun ka kama kwanci cikin wurin nan ba tare da sanin kowa ba, sai da sun ka gano waɗanda suke wannan sata, kuma an kama su, kuma an gano inda sun kai waɗannan turakun guda 12. Don hakan ga mutanen jihar Kebbi yanzu ba su yadda